Shi mushriki in yi maka sallama, to kai ne zaka amsa. Amma ka da dan izala yanzu ba sallama zaka masa, wucewa zaka yi. In shi ya sallama sai kai me? Sai kai ka sai da mushriki. Haka da zaka rubuta mishi wasiƙa, sai dai ka ce mai salamun ala man ittaba al-huda. Duk wasiƙu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya rubuta. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi waye? Ya bi shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi bayan haka, fa innal
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa, idan kun saurari wannan yaro kai tsaye, abin da yake cewa ba ma 'yan izala kafirai ba ne ba. A'a, ai daman tun daɗewa wannan zancen ya tabbata. A'a, yanzu kafircin namu yana faɗin nau'in sama, ba wai irin alkufur dunal kufur ɗin nan ne ba. A'a, kai tsaye mun zama arna. Inda yanzu yake ba da amsa akan cewa sallama ma za a yi mana, sai dai a yi mana irin wacce ake yi wa kafirai zalla. Za a rubuta mana wasiƙa idan wata buƙata ta kama, sai dai a yi mana uslubin irin yadda ake yi wa arna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Lalle idan aka rasa shiriya a tare da mutum, to babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Wallahi mai hankali, wallahi ko yana so ya faɗi wannan maganar, gabansa zai kwaɗi, ya ji cewa zai nema wa kansa wani haɗari ne mai girman gaske. Ka duba taron musulmai ko miliyoyi magoya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yin addinin da manzon Allah ya zo da shi, ka tattara su gaba ɗaya ka koran masa su daga nasa addini don son zuciyarka, wani ra'ayi naka, wani karatu da kai kanka baka gama fahimta ba, wani karatu da kai ne ka koyawa kanka, babu wani malami a duniya da ya taɓa koya ma wannan karatun. Wallahi babu wani malami a duniya wanda ya amsa suna malami da ya taɓa ba da wannan fatawar. Dimokuraɗiyya kafirci, tsari ne na kafirci. Wannan fa babin daban yake da wanda shi kuma ake hukunta shi a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya. Mu fa hukunta mu ake a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya, amma ko yau in muna da zaɓi, in muna da ikon zaɓi, to ba wannan ba ne zaɓinmu. Wallahi ba wannan ba ne zaɓinmu. Yan uwa, kada ku manta 'yan shekarun baya gwagwarmaya da aka yi a ƙasar nan ta a tabbatar da shari'ar musulunci. Duk jihar da ka je, mutanen sunna 'yan izala su ne a gaba wannan wajen wannan gwagwarmayar. Don me? Domin suna rayuwa ne a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya, ba don hakan ne zaɓinsu ba, ba don hakan ne niyyarsu ba. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda za ka kore shi daga musulunci, ka kai iɗilaƙin kalmar kafirci a kansa, to alal aƙalli a cikin shurut na takfir akwai abu biyu da har yau mutane ba 'yan izala ba, gama garin mutane ma har yau ba su cika waɗannan sharaɗan ba. Sharaɗi na ɗaya, alƙasadul amdi, abin da ka aikata ɗin ya zamanto da gangan kake yin wannan abin bisa ga zaɓin kanka, shine qasadul amdi. Yanzu mu 'yan izala mu ne muka taru muka ce ai demokradiyya a ƙasar nan da gangan dan mu saba wa tsarin musulunci. Ba mara adalcin da zai ba da amsa da cewa i. Wallahi alaƙar mu da gwamnatin demokradiyya irin alaƙar ka da ita ce. Muna rayuwa a ƙarƙashinta ne, amma ba mu muka ce ita muke so ba. Muna rayuwa a ƙarƙashinta ne, amma ba mun ce tafi tsarin Allah ba. Muna rayuwa a kanta ne, a ƙarƙashinta ne, don haka muka samu kanmu kawai. Sannan a cikin shuruɗin takfir Akwai al-ikhtiyar. Al-ikhtiyar wannan shine ra'ayina, shi na zaɓa, haka na so in aikata wannan abun. A ce wannan ita ce zaɓin mu, da an ce mana ga da ai shari'ar musulunci da ai tsarin dimokuraɗiyya, wanne kuke so? Da zaɓin kanmu sai muka ce dimokuraɗiyya muke so, to mun shiga abin da kake faɗa mana. Amma ba ɗaya, yanda kake a ƙarƙashin dimokuraɗiyya dole, haka muke dole. Ko da abokin tattaunawa ka Dr. Jamilu ya zo ya faɗi magana irin wannan, baka yadda da cewa a'a, akwai ikirahi a cikin tsarin nan ba, har waɗansu suna taya ka. Na ga wani malami na Nijar, daga farkon lokacin da ya zo maganar nan kaman zai yi adalci, amma sai gashi yana nuna wa Dr. Jamilu kaman shi Dr. Jamilun kare dimokuraɗiyya yake yi. Wannan magana da ya ce ta ikirahi wai babu ita, wannan ba gaskiya ba ne. Na farko, ya kamata shi Dr. Jamilun kansa kai masa adalci, ka tsayar da shi a inda ya tsaya, domin shi ba demokrasi yake karewa yake cewa musulunci ba ce. A'a, abin da yake so ya nuna, duk al'ummar da suka yi zaɓe, ba ma magana suka yi zaɓe ba, a'a, waɗanda ma suke rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin da ake zaɓen, ka haɗa suka kafirta. Wannan yake so ya nuna maka akwai fa jamhurin jama'a waɗanda ana yin dimokuraɗiyyar nan fa ba wai da ra'ayinsu ba. Wannan fa shine magana fa. To yau abu ya kai duk wani yanda za a yi a nemawa al'umma mafita, in wane da wane sun kafirta, to fa wane da wane dole kai musu uzuri. Wannan shine karatun da ka kasa ganewa har yau. Mutane a nan ƙasar dangantakarsa su da dimokuraɗiyya sun fi kala biyar. Akwai waɗanda suke 'yan boko, waɗanda ƙwaƙwalwarsu a wanke take, su turancin suke so a gabatar, a gurinsu dimokuraɗiyya ita ce mafita, 'yan gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya. Idan ka ɗauki hukuncin waɗannan kuma ka zo ka hukunta iri na da shi, wallahi ka yi rashin adalci kuma ka yi zalunci. Waɗanda sun yi imani a imaninsu dimokuraɗiyya ita ce mafita, da irina da ina rayuwa ne a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya, dan ba da zaɓi na za a yi aiki ba, ba da ra'ayina za a yi aiki ba, hukuncin wancan ba shi ba ne hukunci na. Ɗaya kenan. Da mutanen da su sun zama su ne politician ɗin dimokuraɗiyya, sun mai da ita ma sana'a, ita suke so, ita take rufa musu asiri. Kuɗaɗen da kake maganar ana zuwa ana karɓa, su ne masu wannan abin, hukuncinsu daban. Wanda yake yana nan a Najeriya, shi dimokuraɗiyya hukunta shi take yi, amma ko zaɓe baya yi, hukuncinsa daban. Wanda yake yana yin zaɓen, amma abin da yake kalla idan bai zaɓen ba akwai illa da za ta iya dawowa kan musulunci, shi yanzu dan musulunci ma yake yin dimokuraɗiyyar. Wallahi akwai su. Idan ka haɗa waɗannan mutanen gabaki ɗaya, da wanda yake rajin a tabbatar da dimokuraɗiyya, da wanda yake yin ta dan neman kuɗi, da wanda yake yin ta dan shi ba yanda zai yi, da wanda yake shi musulunci ma yake nemawa mafita a ƙarƙashinta, kai musu hukunci gaba ɗaya kace duka kafirai ne. Taro irin na 'yan izalar ƙasar nan, ka dube su ka ce gaba ɗaya mushrikai ne. Wai in za a yi musu sallama ma irin ta arna za a yi musu, in za a rubuta musu takarda irin ta arna za a rubuta musu. Wallahi tallahi rashin adalcin ya ɓaci, kuma inda addini ya dosa ma baka gane gurin ba. Mun yadda demokaradiyya kafirci ce, ana hukunta mu da ita tilas. To wai a tunaninka in ba mu yadda da ita to da ya zami? Yanzu kai da baka yadda demokaradiyya ba, dan Allah ya kai ƙasar ka bari ko fita kai daga ƙarƙashin hukuncin demokaradiyyar? Ca nake kwanan baya aka 'yan dimokuraɗiyyar ne masu juya ƙasar suka rubuta maka takarda suka ce ka dakatar da yin wa'azi, kuma ka dakata. Me yasa ka dakata? 'Yan dimokuraɗiyya ne, dimokuraɗiyya ce fa ta ce ka daina wa'azi, kuma sai ka daina. Wannan kenan. Abu na gaba daga cikin abin da ya bani mamaki, yayin da waɗansu suke maka raddi da cewa ya kamata wannan yaron gwamnati ta san yadda za ta yi da shi ta hukunta shi, da kake musu raddi Sai ka ce ai a Najeriya constitution ya bai kowa damar yin addinin da yake so. Wai dogaranka na ka bayyana abin da kake bayyanawa, constitution ya bada dama. Yanzu kai da ka ce wanda ya yadda da dimokuraɗiyya mushriki ne, kai kuma meyan ka na ka yadda da constitution har ka rinka quotation ɗinsa? Hujjar ka constitution ya bada dama. Ba za ka bauta dimokuraɗiyya ba, amma za ka bauta constitution. Me bambanci? Wallahi haka ya faɗa. Wai constitution ya bai kowane ɗan Najeriya damar ya addinin da yake so, don haka shi ma yana da ikon ya kafa da'awarsa, ya faɗi abin da yake so, ya tafi akan ra'ayin da yake so, ko da ya saɓa wa kowane malami. Haka ka faɗa kuma haka abu yake. Amma wannan ɗin abin kunya ne faɗarsa a bakinka, domin me? Baka yi imani da dimokuraɗiyya ba. Duk wanda ya yadda, ba fa wanda ya imani da ita ba, wanda ya yadda ma dimokuraɗiyyar ta hukunta shi mushriki ne. Kai kuma yanzu hujjar ka ta faɗin abin da kake so, bayyana abin da kake so, constitution ya baka dama. Gaskiya an ji kunya a wannan maganar. Ai da abin da ya kamata ka ce, tunda Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzansa balligh ma unzila ilayka min rabbik, da sai ka ce ita ce hujjata, duk duniya kuma ba wanda ya sai hana ni tunda Allah ya bani dama. Amma sai ka ce wai tunda constitution ya ba da dama, kana yin wa'azi ne, ka kafa da auka taka ta kanka ne dan constitution ya ba da dama. Kai ka faɗa da kanka. Ashe kafircin na waɗanda ka ga dama ka yaɓawa ne, kai ma kana da lokacin da za ka yi naka kafircin, kuma shi sai ya zama ba kafirci ba. Waye magabacinka akan kallon jama'a gabaki ɗaya daga nesa kawai ka aika musu da kalmar kafirci, kowa a cikinsu ya zama kafiri? Mai itikadin dimokuraɗiyya ɗin da wanda baya itikadi, da wanda yin ta ake ba don ya zaɓa ba, da wanda ta ma dame shi, duka a cikin yan izala akwai waɗannan. Ina faɗin yan izala domin su ka faɗe su a matsayin majamu'a, ka ce musu mushrikai. A cikin yan izala wallahi akwai wanda ala tilas yake rayuwa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, bai yadda da ita ba, kuma duk ran da aka ce ga musulunci gata, zai ɗauki musulunci. Alƙali ya fito ya yi wata magana, arrida bil kufur kufurun. Wannan magana sai ta ƙarfafa maka gwiwa, sai ta zame maka dalili. To a wajen alƙali aka sami yadda da kafirci. Yadda da kafirci kafirci ne, wannan karatu haka yake. Amma a wajensa aka sami yardar, amma mu ba mu yadda da kafircin ba, balle mu kafirta. Wallahi ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba. Idan a 'yan izala an samu waɗansu ɗaiɗaiku da su sun yadda da tsarin dimokuraɗiyya ya musu, sun yi imani da shi, to su ne ka kalmar kafirci ta kansu. Amma akwai da yawa waɗanda wallahi ba su yadda ba, ala tilas suke rayuwa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya kamar yadda kake rayuwa a ƙarƙashin ta. Mu ban mu da alaƙa da ita face muna rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin da ake yin ta. Kai ma kuma a ƙarƙashin gwamnatin da ake yin ta kake rayuwa. Sai ya aka yi? Sai ya aka yi? Yanda muke a ƙasar Najeriya muke rayuwa a ƙarƙashin tutar dimokuraɗiyya, haka kake rayuwa a ƙarƙashin tutar dimokuraɗiyya. Baka da lafiya, asibitin 'yan dimokuraɗiyya zaka. An ci mutuncinka, gurin jami'an tsaron dimokuraɗiyya zaka. Kana da wata matsala, duk wanda kake zargin dai su kafirai ne, to wajensu zaka. Har yau ba mu taɓa ji an taɓa haƙƙinka ba, ka ce bari ka tafi wata ƙasa da ake shari'ar musulunci ka kai ƙara, ba mu ji ba. Saboda kana rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya, muna rayuwa a ƙarƙashin gwamnatin dimokuraɗiyya, amma wai kai kake da zaƙin bakin ka kafirta mu, kai gwaninta ka kawai ka kai mu kafirci. To ka faɗa, dama musuluncin da naka ne da sai mu haƙura. To amma musulunci na Allah ne, ba wanda yake kafirta sai an samu dawabit da shurut na kafirta tukunna a tabbatar da kalmar kafirci. Abin da ya aikata da gangan ya aikata don ya saba musulunci, da zaɓinsa don ya kishiyanci musulunci, a gurinsa wannan abin shine gaskiya, musulunci ƙarya.
Wallahi sai wannan ya tabbata tukunna zaka iya kafirta mutum. Saboda haka ban ga gwaranci kamar haka ba. Waɗanda suka yi dimokuraɗiyya ko suke rayuwa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ka kafirta su, kai kuma ka zo kana kafa dalili cewa constitution ya baka dama ka tafi akan fahimtarka, kai addinin da kake so, ka faɗi abin da yake shine ra'ayinka, constitution ne dalilinka. Jama'a, ba za mu mance ba da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Dimokuraɗiyya tsari ne da ba na musulunci ba. In ba duka ba, ɗaiɗaikun malamanmu sun yi rubuce-rubuce a kai, sun yi wa'azuzzuka a kai, sun yi lakcoci a kai. Wannan ya nuna sun yi bayani da bakinsu akan dimokuraɗiyya kafirci ce. Kai da kanka kuma kana ɗauko maganganun wasu daga cikin malamanmu da suka yi itirafi da cewa tsarin kafirci ce, sun faɗa da bakinsu. Amma tagayir biyadi kuwa, wannan kai kanka ka san babu wani, tun daga kan shugaban Izala har zuwa mafi ƙasa a cikin 'yan Izala, ba wanda yake da ikon yau ya canja wannan tsarin, ya ce a bar dimokuraɗiyya a dawo shari'ar musulunci. A 'yan Izalar ƙasar nan kaf ba wanda yake da wannan ikon. Ikon faɗa a baki fa mun faɗa, ƙi a zukata kuwa fa wannan baka leƙa zukatanmu kaga yanda yake ba, balantana kai mana hukunci. Don haka a ji tsoron Allah a cikin tsarin nan. Tafiyan nan ba ta yi ba, tafiyan nan ba ta yi ba. Ko ka sami 'yan tayi ko baka yadda ba cewa ba ma cikin man ukuriha, wai maganar da kai, ina wane ne ya samu a gaba da makami ya ce sai mun yi? Waye ya zo ya ce zai saka mu a kurkuku sai mun yi? Ai ba wannan ne kaɗai ikirahi ba. Daga kai har masu taya kaɗin ba ku fahimci karatun ba. Duk abin da za a yi ba da ra'ayina za a yi ba. Da za a tambaye ni ba wannan za a yi ba. Wannan na shigo cikin wanda aka tilastawa. Kuma ai kai da ka fito ka ce iya waɗanda suka yadda da demokuraɗiyya mushrikai ne, waɗanda ba su yadda ba, to da wannan raddin ba buƙatar ma a yi maka shi. A'a, dukan mu fa kace mushrikai ne, za a mu'amalance mu yanda za a mu'amalanci waɗanda ba musulmi ba. Amma musuluncin kansa da ka san ciwonsa, da ba kai ma wannan asarar ba. Wallahi ka yi wa musuluncin asara. Da za a ce magana ka gaskiya ce, duk mun koma arnawa, ka cuci musulunci wallahi. Allah ka kiyaye mana. Ubangiji ta Allah ka ba mu ikon gane addini da isar da saƙon addini daidai. Amma da awa irin ta wannan yaron, gaskiya annoba ce, bala'i ce ga musulunci, domin ya zo ya kori musulman gaba ɗaya. Yanzu fa musulmai a nan ƙasar da babu sai ka je masallacinsa da shi da ɗalibansa. Kwarai kwa, in dai musulmi ne wanda Muhammad bin Muhammad ya yarda da musuluncinsa, to a nan ƙasar babu sai an je masallacinsa. Allah ya kyauta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.